Wanda kuma shine 3 ga watan 4 shekara ta 2024 miladiya. Muna karatu Alkur'ani mai girma da tafsirinsa daga cikin Suratu Ibrahim alaihi salam. Yau da yardar Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. Allah ya ce ba mu aiko wani manzo ba sai dai da harshen mutanensa saboda ya yi musu bayani dalla-dalla na shari'ar Allah. Fa yudhillu Allahu man yasha, sai Allah yake batar da wanda ya so, wa yahdi man yasha, kuma Allah yake shirya da wanda ya so. Wa huwa al-azizul Hakim, kuma Allah shine mabuwayi kuma mai hikima a cikin dukkan abin da yake aikatawa. Allah madaukakin sarki ya ce duk manzon da aka aiko ana aiko shi ne da yaren mutanensa, da harshen waɗanda aka aiko shi zuwa gare su. Ba za a aiko wa Larabawa da mutumin da yake jin yaren Farisanci ba, su kuma suna jin Larabci. A ajamiyin wa Arabi. Ba za a aiko wa mutanen Banu Isra'ila da suke Siryaniyanci ko Ibraniyanci a turo musu Balarabe ba, saboda dole ne wanda duk za a turo shi za a aiko shi ne da yaren mutanensa domin ya musu bayani su fahimta. Domin Allah Maɗaukakin sarki ba ya aiko ne saboda mutane su ji don ya kafa musu hujja kawai ya kama su ba, a'a, yana so su gane ne. Idan ko za su gane sai an yi musu dalla-dalla. Idan ko za a yi musu dalla-dalla to sai an yi da irin yarensu. Shine wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi, ay bi lughati qaumihi, sai an aiko shi da yarensu. Shi yasa dukkan annabawa ana tura su dama ɗan garin ne, ya iya yaren al'adunsu da zamantakewarsu da harkokinsu na tattalin arziki da rayuwa duk tare ake yi. Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, zuwa ga mutanensa muka tura da shi. Ba a turar da Nuhun ila qaumi Hud, Hudun ila qaumi Salih, Shu'aibun ila qaumi Lut. Ana haka? A'a. Nuhun ila qaumi Nuh, Hudun ila qaumi Hud, Salihun ila qaumi Salih, haka ne. Kowane annabi sai a aiko shi zuwa mutanensa ta yadda zai zama sun san shi ɗan garinsu ne, ballantana su ce baƙo ne yake zuwa ya zo ya musu wayo. A'a, ɗan garinsu ne. Kuma saboda kar su ce tunda annabta daraja ce da tafi kowace daraja, to sai Allah ya bada ɗan garinku ta yadda za ku riƙa ji cewa kuma ana yi da ku, ana damawa da ku. Allah ba zai turo ni ɗan annabi ba ballantana ku zo ku ce ya za a, ba za a turo ɗan wani gari ba ballantana ku ce ya ku ba a baku ba darajar annabtan banda ku. A kowa Allah yana ba su. Sai zama kowane gari Allah Maɗaukakin sarki yana turo musu mutumin su ne. Bayan ɗansu ne kuma sai ya zama bilisani qaumihi, da yarensu, yaren da ya zama shahararre a garin, ta da in yana magana kowa zai fahimta. Liyubayyana lahum, ay liyuwaddiha lahum wa yashraha lahum. Fayudillu Allahu man yasha. Tama a wannan yayi Allah zai batar da wanda yake so, Wa yahdi man yasha, ya shirya da wanda yake so. Amma duk wanda zai shirya, duk wanda zai shiryu da wanda zai bata, zai yi ne akan bayyina. Li yahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Wanda zai rayu ya rayu akan ya fahimta, wanda zai bi gaskiya ya bi gaskiya akan tana fili dalla dalla, wanda zai saba mata ya saba mata akan yaki ne da gangan, amma ba wai don saboda akwai wani abin da Allah ya rage ba. Shine ma'anan wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Fa yudhillu Allahu man yasha, Allah yana batar da wanda ya ga dama. Wani duk da an ji bayanin an karantar, amma ba dole ne mutum ya shiryu ba. Afa anta tukrihun nas, zaka iya tilasta mutane ne su musulunta? Babu. Kuma wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idnillah, ba wanda zai yi imani sai da izinin Allah. To idan Allah ya sa akwai wanda akwai rabonsa a ciki sai ya karɓa. Idan ya yi liyubayyana lahum, wannan sai ya zama Allah zai shiryar da mutane hidayatu irshad, wannan kowa ya samu. Amma hidayatu tawfiq, hidayatu irshad shine a yi bayani kowa ya ji, nan ba wanda ake warewa, kowa zai fahimta, kowa zai gane. Kuma an yi wa'azi za a ce wa'azi wa duk mutanen gari, yayi kuma sirran wa jaharan, a ɓoye ya rinka bin su gida gida, wa jaharan a bayyane ya rinka samun su a cikin jama'a, ya rinka samun mutane ɗaiɗaikun su, kuma ya rinka samun su a jama'a, duk zai ta wa'azinsa. Wannan shine hidayatu irshad, kowa yana samun wannan. Amma daga baya kuma sai a koma hidayatu tawfiq, wanda kuma wannan sai wanda Allah ya zaba, shine waye idan ya ji zai karɓa, waye idan ya ji zai masa amfani. Akwai waɗanda za su ji amma ba zai musu amfanin komi ba, ko waɗanda za a yi ta musu wa'azin amma sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, ko kai wa'azi ko baka yi ba, ba za su yi imani ba. Su da kansu ma za su ce sawa'un alaina a wa'azta am lam takun min alwa'idin, ko kana wa'azi ko baka wa'azi duk ɗaya ne. Wannan shine hidayatu tawfiq, Allah ya shirye da mutum har ya karɓa, shine fa yudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al-azizul Hakim. Allah shine mabuwayi kuma Allah shine mai hikima. Duk abin da kaga Allah yayi, Allah yana nuna izza a ciki, isarsa da ƙarfinsa da kuma gawurtarsa. Duk abin da Allah yayi yana yi akan iko da izza. Allah baya yin wani abu akan kaskanci. Duk abin da Allah yake yi yana yi ne a bisa izza da gwaninta. Wannan shine ma'anan al'izza, shine quwwatul ghalaba, quwwatul qahr da quwwatul izz duka. To Allah shine mabuwayi maɗaukaki. Alhakim kuma duk abin da yake duk da yana da buwaya amma baya abu ran batsatsau, baya fin ƙarfi ya sa a yi dole, a'a, yana yi tare da hikima. Inda wani ne yake da power irin wannan sai abuse of power, duk ku mutu nan nan duk ku tashi. Allah ba haka yake yi ba. Allah yana tsara abubuwa ne yadda yake so. Wani yana fara masa abu sai ya garaje ce kai ka mutu, kai ka bi, a sai Allah ya bar su. Walaula ajalun musamman la ja'ahumul azab. Da ba don Allah ya sa wa kowa ajalinsa ba, shi Allah in ya riga ya rubuta ya ce sai ka yi shekara 100 kafin ka mutu, sai ka cika shekara 100, duk tsiyar da kake yi Allah ba zai sa wai fushi da kai sai ya sa na fasa 100 kawai ka mutu yanzu. A'a, alhakim, Allah yana da hikima, sai lokacin ka yayi. Wa yasta'jilunaka bil azab, duk da za su yi ta tsokanar Allah suna ce a kashe mu mana in gaskiya ne, sai Allah ya ce a walaula ajalun musamman, na riga na tsara tsari na ko ba zan canza saboda kai ba, kai ta hayaniyarka, la ja'ahumul azab, da azabar ta zo. Amma Allah yanda yayi haka zai yi, shine ma'anar hikima. Yad'u al-ashya'a fi mawadi'iha alla'iqati biha, Allah yana ajiye abu a inda ya dace. Ba wani abu da Allah zai yi zaka ce wannan akwai gyara a ciki. Wannan shine ma'anar wa huwal azizul Hakim. Wannan aya tana da fa'idoji. Fa'ida ta farko ita ce yadda Allah yake damuwa da inaya akan ɗan adam. Allah maɗaukin sarki tun farkon lokacin da ya sauko da Annabi Adamu ya ce za ka haifi zuriya, amma ni kuma na ɗauki alkawarin zan ci gaba da shiryar da ku kyauta ba sai kun biya ba. In ma ya'tiyannakum rusulun minkum, manzanni daga cikin ku za ku yi ta fitowa, kuma in wani ya mutu zan sake kawo wani, a ci gaba da yi.
Ni zan yi ta karantar da ku saboda ina so ku je aljanna, kuma ba na so ku wahala. Za a karantar da ku yadda za ku rayu a duniya, zan ba ku manual ɗin rayuwa, zan kuma ba ku hadda na lahira da ba ku je ba ma, ga yadda za ku yi in kun zo lahira abun ya yi kyau in mun haɗu da ku. Ta yadda in kun zo za mu samu kyakkyawan haɗuwa. Ku je duniya ku zauna. Kaga kamar ɗan adam yana kuka ya ce, ya Allah, mu rabu da kai. Ɗan adam yana aljanna, ka ɗaga shi daga sama ka kawo shi duniya. Sai Allah ya ce, a'a, je ka. Ku je ku zauna a ƙasan, a nan za ku zauna, lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Amma ni kuma zan yi ta turo annabawan da na zaɓa su zo su rinka karantar da ku kyauta. Kuma haka Allah yi. Shine wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Kuma saboda alfarma kowane gari sai Allah ya ba su annabi nasu. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Kuma kowace al'umma aka zo sai a ce yaren su wane ma su samu. Su ma annabi mai yaren su. Shine wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Don haka yadda Allah ya damu da ɗan adam, da yadda Allah yake son ɗan adam, da yadda Allah Maɗaukakin sarki yake kula da ɗan adam, da yadda Allah baya so ɗan adam ya halaka, da yadda Allah baya so ɗan adam ya faɗa cikin azaba. Wallahu yad'u ila daris salam. Allah yana ta kiran mutane ne zuwa aljanna. Wa yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا. Allah yana muku alkawari na gafara ne, Allah yana muku alkawari na falala, shedan kuma yana muku mummunan alkawari. Kar ku bi alkawarin shedan. Fa'ida ta biyu a cikin wannan aya, wa ma arsalna min rasulin, da ya ce min, wannan min din za'ida ce, amma za'ida ce saboda ta ƙara, wato bayaniya ce don ta ƙara tabbatar da wato ma'anar wa ma arsalna min rasulin. Yana nufi kowane annabi ko ƙwaya ɗaya ne in dai aka tura ko a ina ne. Bi ma'ana wa ma arsalna min ayyi rasul, kowane annabi aka tura to za a tura shi ne da yaren garin su. Yana nufi ba a taɓa samun lokacin da Allah ya tura wani annabi daga wata kabila ya je wani kabilan daban ya je wa'azi ba, ballantana a samu kabilanci, ballantana a samu su ce su wannan ɗan ƙauye ne ba ɗan garin su ba ne, ballantana su ce su an musu wariya, ya ba za a turo musu annabi ma su ba za su samu ba. Allah ya yi wa kowa wannan tagomashi. Amma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Wannan kuma ya nuna mana ashe yarukan duniya suna da yawa, Allah ne kaɗai san yawan su. Yawan manzanni da annabawa da aka yi suna da yawa. Wa kam arsalna min nabiyyin fil awwalin. Allah ya ce kai ka san yawan annabawan da muka aika, kai ba baka sani ba. To amma kowa bi lisani qaumihi, yarukan duniya suna da yawa. Fa'ida ta gaba ita ce ashe yare baya fin yare. Idan kowane yare yana da annabinsa bilisani qaumihi, to wani yare ne yafi na wani? Kowa iri ɗaya ne. A tsarin musulunci wata kabila ba ta fi wata ba. Abin da zai sa ku fi wasu kawai shine da tsoron Allah. Tsoron Allah kuma Allah ne ya sani wa fi tsoronsa. Idan kuna da adadin masu bin Allah, masu taƙawa sun fi yawa, to kun fi wata. Amma don yaren ku kaza ba shi zai sa a ce kun fi wani ba. Kuma idan yaren ku ya kai yanda a lokacin da ake tada annabawa ma kun kai, Allah zai iya baku annabi kowane yare. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Saboda haka karkare na yaren wani saboda shi dan kabila kaza ne. Kowace kabila da aka yi a baya an taba ba su annabi, ko don dalilin annabin ai ka girmama su. Ina fata ana fahimta. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Wannan yana nuna mana girman ilimin Allah. Kowane yare Allah yana ji. Idan dai har Allah zai tura wannan annabin da wani yaren, in ya zo tura wani kuma sai ya tura da wani yaren, wani ma da wani yaren. Ashe shi duka yarukan iri ɗaya ne a wurinsa, ba wani yaren da Allah ya fi ji wannan kuma baya ji sosai. Kowane yare a wurin Allah iri ɗaya ne. Arsalna, Allah ne ya aike shi, kuma bilisani qaumi, da yaren mutanen garin. Ashe asalin tushen yaren ilimi ne daga wurin Allah. Saboda haka Allah istawat alaihi al-alsinatu kulluha, dukkan yaruka a wurin Allah iri ɗaya ne. Ba wani yaren da in Allah ya zo ji sai ya ce sai ya fassara zuwa yare kaza. Ubangiji madaukakin sarki alimun ya'lamu kulla shay. Allah ba abin da Allah, inna Allah bi kulli shay'in alim.
Fa'ida ta gaba, ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahu. Manufar yare shine taimaka bayani. Duk yaren da ba zai yi bayani a gane ba, to yaren bai zama yana da amfani ba wurinka. Shi yasa a tsarin musulunci ba za ka zo ka kara wa mutane larabci kawai ka tashi baka fassara musu sun gane me kake faɗa ba, baka cika ma'anar liyubayyana lahum ba. Ko ka zo ka yi huɗu ba, ka gama karanta abubuwan ka duka, ka gama, ka daɗe takardar ka, ka sauka, kuma ga yawan mutane me a ciki ba, suna ji ne? Illa bi lisani qaumi li yubayyana lahum. Ko ka zo wa'azi wa mutane wanda su ba sa jin larabci, kai ta larabci ana takabbara, ko ba ga musu me a cikin yaren ba, wannan babu shi. Ko karatun alqur'ani, ai ta karatu ana ta zuku falan nazidakum, amma ba a fassara wa mutane sun ji me ake cewa ba, bai cika ma'ana ba. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi, saboda me? Li yubayyana lahum, sai an yi bayani. Ana fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce, ashe yana nuna kowane ilimi ma in dai kana so a gane, to ka mai da shi da yare mai sauƙi, wanda yana ɗaya daga cikin kiraye-kirayen da waɗansu ƙwararru suke akan boko ma ya koma da Hausa. Yanzu da boko zai koma da Hausa, ai kun ji daɗi. Turanci yaren ku ne? Yanzu bari in tambaye ku, ba kuna karanta engineering ba? In ka je kera mota, da turanci kake kera mota? Da wani yare kuke kerawa? Da kwakwalwarka kake yi. Ina ruwan yare da engineering? Ina ruwan yare da medicine? In ka zo fiɗe mutum, da turanci za ka fiɗe shi? Ya kamata a ce mun ci gaba ta yadda kowane yare da mutane suka zama majority wanda suke ji, to a ci gaba ta yadda za a fassara ilimin bokon sai dawo na yaren. Duk ƙasar da ta ci gaba a duniya tana koyar da mutane lissafi da technology da science da komi da komi da irin yarenta ne. Kowace ƙasa da ta ci gaba, in ka je ƙasashen Larabawa, science and technology da Larabci ake yi. In ka je China, science and technology da Siniyanci ake yi. In ka je Japan, da Japaniyanci ake yi. In ka je Malaysia, da Malay ake yi. In ka je Italiya, da Italian ake. In ka je ko ina, nan ne kawai in ka zo da turanci ake yi. Ku Turawa ne? Shi yasa abun sai ya dame ka, sai ka ga an rubuta 1 plus 1. Duk yaro ƙaramin kace mishi ɗaya haɗa da ɗaya, zai da sauri sai ya ce maka biyu. Amma kace 1 plus 1, sai ya fassara 1 ɗin zuwa ɗaya, ya fassara plus ɗin zuwa Hausa, ya fassara 1 ɗin kafin daga baya kuma. Saboda haka aiki uku yake yi fa: ga fassara, ga iya turanci, ga kuma gane amsa. Shi yasa yake baku wahala. Illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Amma inda za mu ci gaba mu fita daga mulkin mallaka, sai ka rinka koyon turanci as a language, kamar yadda kake koyon Hausa, ko ka koyi Yoruba, ko ka koyi Ibo. Wannan kana koya ne kawai saboda kai ma ka iya yaren waɗansu, amma ba wai yaren lissafi ba ne shi. Lissafi bai da yare, engineering bai da yare, kowane ilimi ma bai da yare. Kuna fahimta? Liyubayyana lahum, domin yayi musu bayani. Fa yudhillu Allahu man yasha, sai Allah ya batar da wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha. Anan ne Imam al-Qurtubi yake cewa wannan ayar tana raddi ne akan yan alqadariyya da yan aljabariya, waɗanda su ba su yarda da ƙaddarar Allah na batarwa ko kuma shiryarwa ba, ko kuma mashi'arsa akan in kana so ka shiryu ma, liman sha'a minkum an yastaqim, amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah, sai abin da Allah ya so tuku. Yan alƙadariya suka ce ba ruwan Allah, kawai Allah yana ganin in wane ya bata, shi ma Allah ya gan shi a bace ne, ba ruwansa, ba hannunsa a ciki. Yan jabariya kuma suka ce Allah ne ya batar da kowa, don dole kawai sai ka je wuta. Wannan dukan su batattu ne. Aqidar Ahlus sunna su ne suke tsaka-tsaki. Duk wanda kaga ya bata, Allah ne ya batar da shi, amma shi ya zaɓi batar. Kun fahimta da kyau? Duk wanda kaga ya bata, Allah madaukin sarki zai shiryar da shi, fa hadainahum, amma sai ya ƙi da fastahabbul ama alal huda. In ya ɗauki makanta, sai Allah ya bashi makantar. Amma kowa Allah yana baje masa koli ne a gabansa, ka zaɓi wanda kake so. In ya zaɓa, sai Allah ya bashi.
Abin da yasa Allah ne ya baje koli a zaɓa, saboda ka yarda Allah yana da ikon da dama komi a gabansa yake, kuma komi bisa ikonsa yake tafiya. Abin da yasa aka ce su suka zaɓa, saboda karka ɗora wa Allah zaluncin cewa wane ya zaɓi abu kaza kuma Allah ya canza masa abin da ya zaɓa. Shikenan sai zama bawa yana da nasa, Ubangiji yana da nasa. Allah yana da iko na cewa sai da mashi'arsa ake yi. Bawa yana da nasa ta fannin cewa shi ya zaɓi abin da yake so. Wanda ya ɓata shi ya ɓata, wanda ya shiryu shi ya shiryu. Li yahya man hayya an bayyin, li yahlika man halaka an bayyina, wa yahya man hayya. Kaga ya halika shi ya halaka da kansa, man hayya ma shi ya shiryu da kansa. An fahimta? Wa yudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al-azizul hakim. Allah shine mabuwayi mai hikima. Na mu je gaba.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Na'am.
وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Allah madaukakin sarki ya ce walaqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nuri wa dhakkirhum bi ayyamillah inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur. Haƙiƙa mun aiki Musa da ayoyinmu. Walaqad arsalna Musa bi ayatina, muka ce da shi an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur, ka fitar da mutanenka daga dufai na kafirci da jahilci zuwa haske na imani da ilimi. Wa zakirhum bi ayyamillah, kuma ka tunatar da su game da kwanakin ni'imar Allah a kansu. Inna fi zalika la ayat li kulli sabbarin shakur. Hakika a cikin wannan akwai ayoyi ga dukkan mai yawan haƙuri kuma mai yawan godiya. Allah maɗaukakin sarki ya ce ya aiki annabi Musa. Wannan shine inda Allah ya ɗauko ɓangare na tarihi domin ba da misali akan wannan da'awa ta addinin musulunci da asalin manufarta da ya ce shine ikhrajun nasi min adh-dhulumati ila an-nur, wanda ya faɗa a farkon sura. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine farau ba, Annabi Musa ma da irin wannan saƙon ya zo. Walaqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur. Muka ce da shi kai ma ka fitar da mutanenka daga dufai zuwa haske. Kowane annabi manufarsa kenan. Kowane annabi aikinsa shine ya ceci mutanensa, ya tsamar da su, ya wayar musu da kawuka, ya kuma shiryar da su daga duhu zuwa haske. Duhu na bauta wa wani wanda ba ubangijinsu ba, zuwa hasken bauta wa ubangiji guda ɗaya wanda shine ubangijinsu kuma majibincin al'amarinsu. Shine walaqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur. Bi ayatina, da ayoyinmu. Ayoyinmu yana nufi wato hujjoji da aka bawa annabi Musa domin ya kure mutanensa don su yi imani da shi. Waɗannan ayoyin su ne ayoyin nan guda tara. Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat.
Hakika mun baiwa Annabi Musa ayoyi guda tara. Arama za ka yi kawo ayoyin nan guda tara? Ya?
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات.
Mun samu biyar a nan, saura uku. Qala in kunta ji'ta bi ayatin.
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
Ta ɗaya.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Ta biyu fa.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
An samu takwas, saura ɗaya. Ai, an samu bakwai ko? An samu bakwai, saura biyu.
فلم
A'a. Walaqad akhadna ala fir'aun.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
Waɗannan su ne ayoyi guda tara da Allah ya bawa Annabi Musa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Annabi Musa ayarsa ta farko ita ce sandarsa, domin ita ce Allah ya fara nuna masa lokacin da Allah ya kira shi ya ce da shi za ka je wajen Fir'auna, amma Fir'auna ba wanda za a je masa hannu banza ba ne, ko abin da za ka je da shi domin ya nuna da gaske kake, in ba haka ba Fir'auna za ka sha gwagwagwa da shi. Sai ce da shi ma tilka biyaminika, me a hannunka nan? Ce sanda ta ce. Sai ce alqiha, jefar da ita. Ina jefar da ita fa idza hiya hayya, sai ta zama maciji. Sai ce to ka samu aya ɗaya kenan. Idan ka je suka ce maka ka nuna alamar kai daga wurin Allah kake, ai an tabbatar sanda sanda ce, maciji kuma maciji ne, kuma an tabbatar mutum ba zai iya riƙe maciji yana dogara a kai kamar sanda ba. Sanda kuma ba za ta iya taɓa zama maciji ba, sai dai a wurin matsafi. To amma kai ka je ka nuna musu, tunda yanzu zamani ne da suke ji da tsafi, yanda za a juya abu ta rufa ido yana ba mutane mamaki kuma suna cin kasuwa. To ka je ka kure su da wannan, shine naka. Sannan ya ce da shi wadmum ilaika jana jana wadmum ilaika wadmum yadaka ila janahika, sanya hannunka a cikin hamatarka, takhruj bayda min ghairi su. Hannunka idan ka cire shi za ga yana kyalli. Ya cire ya gwada haka, sai ce ayatan ukhra, an samu wata ayar ma. Nawa kenan? Biyu. Da aka je Annabi Musa ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, mutane suka ƙi karɓa. To shine Allah ya ce zai fara nuna musu ayoyi. Shine Allah ya ce walaqad akhadna ala fir'auna bisini, sai Allah ya kama su da fari, ba ruwa shekara da shekaru, shine sini. An samu nawa? Uku. Don ya gaya musu ya ce in ba ku yi imani da ni ba, don ku gane cewa da gaske ne za a tsaye da ruwa, kuma aka yi haka. Kaga da sai su yi imani ai. Suka ƙi su yi imani, sai ya ce to Allah zai ƙara takura muku, za a matsa muku, zai zama ba tattalin arziki, za a samu duk wani abin da kake da shi zai rushe, saboda ku gane ku dawo ga Allah. Shine wa naqsin min samarat, duk abin da kuke da su, kayan abinci, kayan marmari zai tauye, babu shi. Suka ƙi yarda, an samu nawa? Guda huɗu. Sai Allah ya jero guda biyar a lokaci shi suka cika guda tara. Shi ne fa arsalna alaihim tufa, Allah ya aiko musu da ruwa. Da aka zo yin ruwan, a madadin da a zo a yi ruwa tun da babu, sai a yi mai sauƙi wanda zai yi amfani, sai aka yi wanda ya cinye ɗan saura abin da suke da shi din, shine at-tufa. Wal jarad, dan abin da ya tsira ya rage kuma sai aka turo fari sai suka cinye.
Wal qummal, aka turo musu kwarkwata, har Fir'auna yana da kwarkwata a jikinsa. Wadda fadiya, da kwaɗi. Ko ina ka buɗe, ka ajiye abinci, in ka buɗe sai ka ga kwaɗo a ciki. Waddam, sai kuma jini. Ka sa guga za ka ɗebo ruwa, sai ka ga ka ɗebo jini. Ka gama ɗebo ruwa za ka sha ka sai ga ya zama jini, ka rasa yadda za ka yi. Ayatin mufassalatin fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. To waɗannan su ne abubuwa guda tara da Allah ya ba su, ya ba wa Annabi Musa. Waɗannan ayoyi guda tara su ne a nan Allah ya ce wa laqad arsalna Musa bi ayatina. Mun aiki Annabi Musa da hujjojinmu. Muka ce da shi an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur. Kai aikin da sauran annabawa suka yi, ka fitar da mutanenka daga cikin dufai zuwa haske. Wa zakirhum bi ayyamillah, kuma kai musu wa'azi, ka tunatar da su akan kwanakin da suka ci moriyar ni'imar Allah. Ka tuna musu cewa kun mori ni'imar Allah da yawa. Akwai kwanaki da yawa da suka zo muku cikin daɗi, shine ayyamullah. Ai wa zakirhum bi ni'amillah, kamar yadda Abdullah ibn Abbas, Mujahid, Ata da sauran magabata suka fassara ni'amullah ko ala'ullah shine ma'anar ayyamullah. Wa zakirhum bi ayyamillah, ka tuna musu kwanakin Allah, kwanakin da iz qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin. Kuma daga baya Allah madaukakin sarki ya zo ya ce musu ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Kun tuna lokacin da kuka ce kuna son abinci, Allah ce wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Kun tuna lokacin da kuna son ruwa, Allah ya ce wa Annabi Musa yadda kisan darsa akan dutse, fanfajarat min husnata asharata aina. Kun tuna lokacin da kun zo za ku haye kogi, ba halin bugawa, ba halin hayewa, aka ce wa Annabi Musa ya daka, fanfalaka, sai kogi ya kece, fakana kullu firkin ka taudil azim. Kun tuna da lokacin da kuna cikin zafin rana, wa anzalna alaikumul ghamama wa zallalna alaikumul ghamama, aka aiko da girgije yana muku ilema. Duk wannan ni'ima kuna tunawa shine ayyamullah. Ku tuna da kwanakin da kuka ci moriyar ni'imar Allah. Inna fi zalika la ayat. Hakika a cikin wannan akwai ayoyi, amma ba ga kowa ba. Likulli sabbarin shakur, ai likulli abdin kathiri sabri, kathiri shakar, kathiru shukur. Ba wanda yake da yawan godiya yake da yawan haƙuri. Sabbar shine kamar yadda al-Imam Qatada ya ce al-abdu alladhi idza u'tiya shakar wa idza ibtuliya sabar. Ba wanda idan aka bashi sai ya gode, idan aka hana shi kuma sai ya haƙuri. Shine sabbarin shakur. Ba kowa ne yake iya ɗaukan izina ya karɓi wa'azi da saƙon Allah ba, sai wanda zai iya haƙuri idan Allah ya jarrabe shi, kuma zai gode wa Allah idan Allah ya bashi. Duka al'amuransa guda biyu ga Allah yake koma. In ya samu Allah, in ya rasa ma Allah. In ya samu sai ce Allah ne ya bani, in ya rasa sai ce daga Allah ne, don haka sai koma wurin Allah ya haƙuri kuma ya nema. Wannan aya ita ma tana da fa'idoji. Walaqad arsalna Musa bi ayatina. Hakika mun aiki Annabi Musa. Annabi Musa yana da daraja, shi yasa Allah ya ta maimaita tarihinsa a cikin Alƙur'ani. Babu wani a cikin Alƙur'ani da ya samu gatan yawan maimaita sunansa kamar Annabi Musa alaihi salam. Saboda abin da yasa Allah ya keɓe shi a nan, kamar yadda wasu malamai suka ce, shine saboda Annabi Musa in banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wanda zai je da mabiya a ranar kiyama kamar shi ba. Ya kwashi jama'a sosai, kuma ya yi aiki, kuma ya ci nasara. Shi yasa in aka je ranar lahira, wato bayan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam sun wuce, sai ga mutanen Annabi Musa in dai wajen yawa ne da dandazon jama'a. Abu na biyu da yasa haka shine akwai alaƙa tsakanin shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shari'ar Annabi Musa. Shari'ar Annabi Musa ita ce shari'ar da Annabi Isa ya zo mata gyaran fuska. Wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum.
To sai aka haɗa su a wuri ɗaya, da shari'ar Annabi Musa da shari'ar Annabi Isa, sai shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita kuma sai ta zo wa muhaiminan alai, za ta hau kansu duka, sai ta yi gyare-gyare, abinda za a ƙara a ƙara, abinda za a rage a rage, sai daidai da shari'ar Allah da ya dace da zamaninmu. Sannan akwai kamanceceniya tsakanin mutanenmu da Banu Isra'ila. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana la tattabi'unna sunana man kana qablakum, ku mutane na za ku yi ta bin mutanen Banu Isra'ila, Ahlul kitabi. Shi yasa sahabbai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Ahlul kitabi, ya ce faman, to suwa in ba su ba? Ya ce za ku yi ta bin su hadwal qudzati bil qudza, bamba tu bamba, haka za ku yi ta bin su, hatta walau dakhalu juhra dabbin la dakhaltumu, ko da za su shiga ramin kurege ne, ramin damo, kuma sai kun ce in ka zo kana tafiya kaga wani bature ya zurma kansa cikin kogo ya cire, sai wani ma sai ci ma bari ya zurma, shi bai san ba mai faruwa ciki ba, kuma haka ne, haka za ku yi ta bin su. To kaga tushen Annabi Musa ne yasa mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna da alaka da shi. Sannan kuma ka tuna yadda ya taimaki wannan al'umma da Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam haɗuwar su a sama wurin Isra'i da Mi'raji, yadda ya sa baki ya ce kaga ina da experience akan mutane, mutanen ka in ka je ka ba su sallah 50 ba za su yi ba, ni na koyi haka akan Banu Isra'ila, ka je ka ce a rage maka. Annabi Musa da wannan kaddara ya taimaka. To wannan alaka da take tsakanin su ai kaga ya kai a riƙa yawan maimaita shi, shi yasa Allah ya fara da shi kafin ma Annabi Ibrahim a can gaba. Kuma shi yasa zaka yi ta yawan jin misalai duka, sai ka ji har ƙarshen Qur'ani indai ana magana akan sunan wani annabi ne, shine na ƙarshe, suhufi Ibrahima wa Musa, shikenan an gama faɗan sunayen annabawa. An fahimta ko? To wannan yana nuna maka darajar Annabi Musa, shi yasa Allah ya ce wa iz qala Musa, babban abun misali ne akan da'awa. Sannan tunda wannan sura tana karantar da tsarin da'awa ne, da yadda kai mai da'awa ya kamata ka ɗauki manhaji irin na annabawa. To daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin ka sai irin su Annabi Musa fa, sai Annabi Ibrahim, shi yasa duk ta hada a cikin wannan sura. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi idni rabbihim. Kaga wannan annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi na biyu sai Annabi Musa, walaqad arsalna Musa bi ayatina. Sai can gaba Annabi Ibrahim. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dai nuna maka jagoranka shine manzon Allah, kuma kai da irinsa zaka yi, kuma komai sunnarsa zaka bi. Annabi Musa saboda ka koyi yadda ake wa'azi wa tantirai da marasa kunya da waɗanda sun yi imani amma kuma masu bala'in taurin kai ne, kamar Banu Isra'ila. Ai mutanen Annabi Musa ne, amma kaga wahalar da suka bashi. Don haka mutanen ka su baka wahala, kai koyi da Annabi Musa. In ka je can Annabi Ibrahim, shi kuma mutanen ka amma su ki su yi imani gaba ɗaya, su haɗu gaba ɗaya har da babanka su ce kashe ka ma za su yi akan wa'azinka. Wannan shi kuma ka koya wurin idan abokan gabanka, abokan faɗanka, abokan wa'azinka arna ne, Annabi Ibrahimu. Laqad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wal ladina ma'ahu. Idan kuma mutanenka wanda suka yi imani ne a cikin musulmi, amma kuma musulmin sai dai kuma akwai wahala da fama da su, to Annabi Musa shine babban misalinka. Amma an fara da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma saboda ya zama maka jagora da shine idonka, duk abin da zaka yi ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. In abun haƙuri ya zo sai ka yi la'akari da menene abin da aka yi a baya. Shi yasa zaka ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in aka masa ba daidai ba sai ya tunawa da Annabi Musa. Lokacin da aka yaƙin Hunain, wani tabbaɗaɗɗe ya zo ya tsaya a gabansa ya gaggaya masa maganganu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci, ya ce i'dil ya Muhammad, ya Muhammadu ka mana adalci, baka adalci, ya za a baka abu ka raba, ka zo ka raba ba daidai ba, ana amfani da mu ko ya dinga gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam maganganu. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce rahimallahu akhi Musa, ya ce Allah ya ji kan dan uwana Annabi Musa, kad uziya bi ashadda min hadha fasabar, bi akthara min hadha fasabar, an cutar da shi da fiye da irin wannan yayi haƙuri. Shi yasa kaje ake yawan kawo Annabi Musa don kai haƙuri.
Fasbir kama sabara ulul azm. Kuma duk zuciyarka wallahi baka kai Annabi Musa ba. Amma in akan hanyar Allah ne za su yi haƙuri. Za su yi haƙuri. Annabi Musa tsananin zuciyarsa. Ka san kuma mutumin da baya iya magana sosai, yanda yake da zuciya sai dai kai hannu. Shi kuma Annabi Musa magana tana bashi wahala, shi yasa ya ce ma a tada masa Annabi Haruna saboda huwa afsahu minni lisanan, ya fi ni iya magana. Zuciyarsa ta sa har ɗan uwansa Annabi Haruna ya kama shi ya buga shi a ƙasa, ya kama gemunsa yana jansa a ƙasa a gaban jama'a. Ai zuciya ta kai zuciya in mutum zai iya faɗa da ɗan uwansa annabi kuma ya ja shi a ƙasa kuma ya kama gemunsa. Zuciya ta kai zuciya in zai sa ya jefar da allunan da aka yi rubutun littafin Allah a jiki, wa alqal alwa'a, tsaban zuciya fa yasa ya jefar da allunan saboda ransa ya ɓaci. To ƙarshen ta tsaban zuciya Annabi Musa ya mari mala'ikan mutuwa sai da idonsa ya faɗi. In ji manzon Allah. Mala'ikan mutuwa ne, Annabi Musa yana kwance yana jinya, sai Allah ya ce mashi je ya karɓo ran Annabi Musa. Shi kuma yana zuwa sai ya shigo a mutum. Shi kuma Annabi Musa gidansa akwai discipline. In ka zo sai ka yi sallama, sai ka nemi izini, sai an ce kai wane ne. Shi kuma kawai sai ya shigo sai ya gan shi a ɗaki. Annabi Musa yana ganin shi ya ce kai, kafin ya amsa gau sai ya gaura masa mari sai da idonsa ya faɗi. Ai sai ya ɓace. To Annabi Musa zuciyarsa bata tsaya akan mala'iku ba. Ya taɓa yin duka wa dutse ma sai da dutsen ma ya kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wannan suna cikin Kitabul Anbiya a cikin Sahih Bukhari. Annabi Musa yana wanka, ya cire kayansa ya ɗora akan dutse, ya gama wanka zo zai sa kaya sai dutsen ya fara tafiya da kayan. Annabi Musa sai ya ɗauko sandarsa sai ya bi dutsen yana saubi hajar, dutse tsaya ɗauki kayana, dutse kuma yana ta tafiya. Saubi hajar, dutse ka tsaya ɗauki kayana na gaya ma. Sai da ya kai shi cikin mutane tsirara, mutane sun gan shi tsirara. Annabi Musa ya ɗauki kaya ya sa, ya ce kai mun wannan ka kunyata ni a gaban jama'a, sai kama shi da duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dutsen nan sai da ya ji zafin wannan duka da Annabi Musa ya masa. To duk wanda zuciyarsa zai sa ya daki dutse, to amma ya yi haƙuri da mutanensa akan wa'azi. Wannan ya nuna duk yadda kake da wani zafin rai ba excuse ba ne ya zama wannan zafin ran naka yana reflecting a cikin karatunka ba kai yadda mutane za su gane ba. Wannan zafin ran ka yi shi a matsayinka na ɗan adam, amma ka zo koyar da ayar Allah ka yi haƙuri. Wannan shine babban sako da yasa Allah ya fara kawo Annabi Musa a nan. An fahimta? Walaqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur. Ka fitar da mutanenka daga duhu zuwa haske. Jiya mun yi bayani akan ma'anan adh-dhulumatu wan nur. Wa dhakkirhum bi ayyamillah, kuma ka riƙa tunatar da su, ka tuna musu da kwanakin Allah. Kowa yana da kwanakin Allah da ya kamata ya tuna a cikin su. Yanzu don Allah, da kwanakin da kai rashin lafiya da kwanakin da kai lafiya, su wane ne suka fi yawa? Da kwanakin da ka ƙoshi da kwanakin da ka ji yunwa, su wane suka fi yawa? Da kwanakin da kake da sutura da kwanakin da ka rasa, wane ne ya fi yawa? Yanzu kuna tuna ayyamullah, kuna tuna kwanakin da ka ci moriyar ni'iman Allah. Yanzu tun da aka haife ka, ka tuna ɗaya daga cikin ni'imar Allah da kullum kake ci wanda baka ma tuna da ita, shine wannan iskar da take tafiya kake ta shaƙa, ka ja ka fitar. Yanzu a yini sau nawa kake shaƙan iskar Allah ka sake fitar masa? Akwai lokacin da ka zo zaka ja sai ka ji an riƙe, sai da kai addu'a kafin Allah ya bari ya fita. Wannan su ne ayyamullah, ka tuna su, riƙa tunawa da kwanakin da suka ci moriyar ni'imar Allah. Ni'imomin Allah a kanmu suna da yawa. Ka fita ka yi tafiya sau nawa, ka fita ka bar gidanku ka je waje ka tsallaka titi sau nawa, sau nawa aka kaɗe ka a ciki, sau nawa kai ka kaɗe wani. In kana kwatantawa sai ka ga da haɗarurruka da ciwo da rashi a wurin ɗan adam kaɗan ne, ba zai wuce 1% ba na rayuwarsa.
Wannan shine ayyamullah, kwanakin Allah na alherin Allah. Babu wanda baya da kwanakin alherin Allah, ko akwai shi? Da kwanakin da kake raye da kwanakin da kake mace, baka ma tuna kwanakin da kake mace. Lokacin da kake cikin cikin mahaifiyarka kafin a haife ka, kana tunawa yanzu? Baka tunawa. Abin da kake tunawa kawai shine bayan ka zo ka fara cin arzikin Allah, shi kake tunawa. Da wancan lokacin da kake fama, Allah ya sa ka ma manta da shi. Lokacin wahala, duk wannan baka ciki. Lokacin daɗin kawai kake tunawa. Shine wa zakirhum bi ayyamillah. Sannan wannan yana nuna mana jama'a cewa mu zama masu yawan godiya wa Allah. Shi yasa Allah a ƙarshen ayar ya ce inna fi dhalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Duk wanda yake da yawan haƙuri idan musiba ta same shi, mai yawan godiya idan alheri ya same shi, wannan akwai abun ɗaukan izina gare shi. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sahih cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisin Suhaib ar-Rumi ya ce, ajaban li amril mu'min, al'amarin mu'mini akwai abun mamaki, inna amrahu kullahu lahu khair, shi komai nasa alheri ne, in ya samu alheri ne, in ya rasa ma alheri ne. To me yasa wala yakunu zalika illa lil mu'min, ba wanda ya samu wannan sai mu'mini. Ta yaya? In asabatu darra'u sabara fa kana khairan lahu. Idan musiba ta same shi sai ya haƙura, kaga li kulli sabbani fa kana khairan la, sai zama masa alheri. Wa in asabatu sarra'u shaka, kaga shakur kenan, idan abun alheri ya same shi sai gode wa Allah, fa kana khairan la, sai zama masa alheri. Sai zama in baka da shi kana samun lada, in ka samu ma kana samun lada. Idan baka da shi ka koma ga Allah sai ka yi haƙuri, in ka samu ka koma ga Allah sai zama shi zaka gode ba wani ba. Mu zama masu godiya, kar mu zama masu butulci. Mu zama masu haƙuri, kar mu zama masu yawan complain. Abin da Allah ya ba mu in ka kwatanta da abin da Allah bai ba mu ba, ba za su iya kwatantuwa ba ma. Abin da ya fi komi tsadan sai Allah ya sa ya zama maka kyauta arha. Lafiya a wurin Allah kyauta ne, ba sai ka saya ba. Shi ya fi komi amfani. Rai a wurin Allah kyauta ne, ba sai ka saya ba. Ana transplant ɗin wani abu a jikin mutum, amma ba a transplanting rai. Wannan zai mutu sai a ce a ɗauko ran a sa ma wannan, sai shi ya tafi, wannan ya ƙarasa ya ɗan lallaɓa da shi. Ana haka? Ko wannan saboda shi mutum ne mai arha, a ɗauki ransa a ƙarawa ne? Ba a irin wannan. Kyauta Allah ya raba shi. Ko babu wani mutum a duniya da za a ce nasa ran ya fi na wani, iri ɗaya ne duka Allah ya ba mu. Wannan duk yana cikin ayyamullah. Mu riƙa godiya ga Allah. Kana kukan talauci, wani ya fi ka kuɗi, wani ya fi ka kaza, wani inda za a bincike shi a feɗe sai ka samu abubuwa da yawa kai kuma ka fi shi wallahi. Ina tafiya da wani mawadaci a cikin motarsa, sai ya ga wani an zo mun zo wucewa, sai ya gan shi a wheelbarrow, ya yi dakonsa, ya ajiye wheelbarrownsa a gindin inuwa, ya haka yana ta bacci. Sai ce mun kaga wannan? Ya ce wallahi ina gani wannan ya fi kowa jin daɗi a duniya. Ya ce yanzu da iri na zai samu, ya ce wallahi kaga bacci da ɗan adam yake bukatansa, ya ce wallahi baya zuwa mun da sauƙi irin haka, sai na sha ƙwaya nake iya bacci, sai na kori kowa, ba na so in ji samu ɗin komi. Ce amma shi ka duba a waje kuma ba wanda zai kama shi. Ya ce ni yanzu in na zo na tsaya a nan za a zo a yaga yaga da ni duk shi kenan. Ci shi kuma ba ruwan kowa da shi. Ya ce Allah ya baka dama za ka iya hutawa a ko'ina, ƙwaƙwalwarka ta huta. Ce wani lokaci shi yasa zaka ji muna ta hayaniya, muna ta masifa ɗin nan. Ya ce wala abu ne ya taru maka ba za ka iya ba, kai ɗan adam ne. Ya ce amma shi ba ruwansa, simple, yana tashi zaga yana dariya. Mu kuma mun yi bacci mun tashi duran mu a ɓace, bacci ma bai ishe ka ba. Kai bacci dole ka sa alarm ka rage. Shi ba ruwansa, sai ya ji ya ishe shi kafin ya tashi. Kuma shi ke control ɗin time ɗinsa yadda yake so. Kuma ka tashi da safe ka tuna sai inda ka ga dama ka je. Shi bai sai haka ba, ba sai inda ya ga dama ba. Kullum yau akwai meeting, yau akwai wane ne. Wallahi wannan lokacin da Allah ya baka ba za ka gane tsadarsa ba sai ka mutu. In Allah ya baje koli sai gane ni'imarka ta fi ta wancan. Shi kuɗi aka bashi tsumma, amma wannan kuɗaɗen sai ka lura waɗanda suke amfana sun fi yawa sama da shi kansa. Galibin masu kuɗi Allah ya ba su jira ne kawai.
Suna jira ne. Kuma Allah ba zai taɓa tara maka ni'ima kuma ya tara maka jin daɗin ni'iman kai kaɗai ba. Sai dai Allah ya baka ni'iman, amma jin daɗin ni'iman wani kuma sai ta ji biye da kai. Ina yawan baku misali. Yanzu kai talaka, akwai abin da yake maka daɗi ko in ka ci zaka ji kana jin daɗi. Shi wanda yake da wadata ba wani abu da yake masa daɗi, duk iri ɗaya ne. Kai baka da shi, amma sai Allah ya sa maka daɗin abu. Duk wanda ka samu sai ka ji kana ci kana morewa. Shi duk abin da ya sa a bakin sa kusan iri ɗaya ne. Shi yasa wani zaka ji ya ce shi inda yana da kuɗi da kullum sai ya ci kaza. To wani kuma in ya ji ka dariya zai ta maka, me kaza kuma? Shikenan, shi an haramta masa daɗin kaza. Kai kuma duk da Allah ya sa ka samu kaza kamar ka shiga aljanna ne. Sai ga mutum da safe na da rana ya ce ai na karya da kwai, na ci kaza. Wani in kana ga masa wannan ma kunya ma yake ji. Yanzu wannan din shine mai. To sai Allah shi sai ya cire masa daɗin abu, kai kuma sai aka baka. Sannan kai yanzu in kana da kuɗi a hannunka aka ba kuɗi sai ka kasa bacci wallahi. Kana ta jin daɗin su, kana ta shi kuma ga sunan amma bai jin daɗin su. Shi kuma ya fi jin daɗi in yana kashe kuɗi ne, yana miƙa ma waɗansu. Kai kuma kana jin daɗi in kana karɓa. Shi in ya karɓa bai wani jin daɗi don ya riga ya saba karɓa. In kai sabon kaya ka sa, kana in ka kalli nan kai haka, kana so ka ɗauki hoto a yi selfie a yi wa. Shi kuma baya wani, ya riga ya saba. Don haka shi baya jin daɗin su, sai dai wani ya rinka gani. Ku riƙa lura da irin wannan wallahi. Duk wani abin da kai kake jin daɗi, shi a wurinsa ba wani abin daɗi ba ne. Sannan zai samu kuɗi ya gina ƙaton gida, amma ba zai zauna a ciki ba, kullum yana waje. Duk ya gina ma waɗansu ne, koyaushe gidan a cike yake da mutane, amma waɗanda ba su sa ko sisi ba sai ya gama ya ce ku zo ku shiga duka, ku zo ku more, da matarsa da 'ya'yansa dukansu kuɗinsu ne, suna ta cin na banza ne. Amma shi kuma awoyinsa da zai zauna a cikin gidan ɗan lokaci kaɗan ne. Yana da gida a nan, akwai gidan da mutum zai gina wallahi har ya mutu ba zai taɓa kwana a cikin gidan ba. Wani yana can a kunna AC a rage in yayi yawa ai waye, shi yana nan shi bai taɓa ɗanawa ba, yana can waje yana ta shan fama. Kuma in yayi wadata, wadata ta kai wadata, ba shi zai tuka kansa ba, wani ne zai riƙa tuka shi, ko a jirgin sama ko a mota. Motar nan tana da abubuwan jin daɗi, duk abubuwan jin daɗin wani ne yake ta more su, shi kawai yana zaune ne ana ta tafiya da shi. Shikenan motar ma gashi ba shi yake tuka ta ba, tana hannun wani. Kuma ransa ma inda wancan din zai haka duk tare sai su mutu. Yana ta jin tsoro, ka rage gudu, kai wane ne, duk haka. Ana tafiya a jirgin saman an jijjiga duk yana ta jin wahala. Wannan shine Allah ba zai tara maka jin daɗi. Kowa yana da ayyamullah. Mutane suna da wani abu ne, in ana gaya musu ni'iman Allah sai rinka tuna, ha wannan banda mu ai suwa ne suwa ne suwa ne. Kai ne Allah yake magana da kai. Ba wanda bai ci gajiyar ni'imar Allah ba da kuma ranakun jin daɗi daga Allah. Shine wa zakirhum bi ayyamillah, ka tuna musu da ranakun Allah na ni'ima. Inna fi dhalika la ayat, a cikin wannan akwai ayoyi, akwai abun ɗaukan izina, akwai abun wa'azi. Li kulli sabbar, ga duk wanda yake da haƙuri, shakur. Addinin musulunci an gina shi ne akan Asabar da ashukur. Duk abin da kaga ya faru a cikin addinin musulunci da aka yi umarni ko aka hana ko yake shafar ka, yana da alaka da waɗannan abubuwan guda biyu ne kawai, da godiya da haƙuri. Idan kana da haƙuri, shi zai sa idan Allah ya yi umarni akan abu sai kai ko da ranka baya so. Idan kana da godiya, shi zai sa kai da kanka sai ka tashi abin da Allah bai umarce ka ba ma, bai sa ka dole ba, sai ka tashi kai. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. In kai na farilla, sabr sai sa dole ka ba da zakka. Ashukur sai sa kai sadaka. Asabr sai sa ka kai sallar farilla. Ashukur sai sa ka afala akunu abdan shakura, sai ka tashi da dare sai ka ƙara wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka. Asabr sai sa ka je aikin hajji. Ashukur sai sa ka ƙara da umra, ka je aikin hajji na nafila. Kuna fahimta? Asabr sai sa ka kai farilla. Ashukur kuma sai sa ka riƙa karawa da nafiloli. Wa'annan abun guda biyu idan suka haɗu sai ka zama wala yazalu abdi yatakarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba.
Har sai Allah ya soka. Fa idza ahbabtuhu, idan Allah ya soka, sai Allah ya zama shine idonka da kake gani da shi, shine harshenka da kake magana da shi, shine hannunka da kake kama abu da shi, shine kafarka da kake tafiya da ita. Wannan kuma shine zai sa sai ka zama waliyin Allah, sai ka zama duk wanda ya taba ka to Allah madaukakin sarki zai ce shi aka taba. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Kana kai wannan marhalan ka zama cikin waɗanda ba za su ji tsoro ba kuma ba za su yi fargaba ba. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
No.